Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wannan bidiyo zan yi shi ne akan yanda ake ɗauko deposit address, wallet da memo, a wallet, deposit address da memo na kowane irin token. Zan yi misali da X Empire. So amma kowane irin token ne, irin wannan sigar za ka bi ka ɗauki address ɗinsa. So bara mu shiga nan cikin Bybit ne, ina amfani da Bybit. So idan muka duba, to wannan abin ya kulle, amma daga nan ƙasa za ku ga akwai inda aka sa asset. So wannan wajen za ka taɓa. Idan ka taɓa wajen asset ɗinka, gashi nan, gashi nan zan taɓa. To kana taɓa wajen asset ɗinka, ga wajen deposit a nan sama kusa da withdrawal. So sai ka taɓa wannan deposit ɗin, zai buɗe ma, sai ka zo ƙasa, tunda crypto za ka yi depositing, sai ka taɓa deposit crypto. Idan ka taɓa deposit crypto zai kawo ka nan. To za ka iya searching a can sama inda aka sa search. Idan bai nuna ma ba kuma, za ka iya zuwa kai searching by letters, alphabets ɗin da suke gasu nan daga A zuwa Z. To za ka iya taɓa sunan coin ɗin da me ya fara, sai ka taɓa. To yanzu X Empire da X ya fara, to za mu je mu taɓa X, ga ta nan. Ga ta nan zan taɓa. So na taɓa X, kun gani sai ya fito min da X Empire ne ma a farko, gashi nan X. To sai ka taɓa X ɗin. Idan ka taɓa X ɗin zai ɗan yi loading. Za su yi ma wannan maganan cewa "Make sure that the chain type you make deposit to is the one you make withdrawals from." Ya zama nan cewa chain address ɗinka daidai ne dukansu, da na deposit da na withdrawal. Sai ka zo nan ƙasa, sai ka taɓa kan TON ɗin nan. To kana taɓa shi zai buɗe ma. Shi kenan, zai nuna maka wallet address ɗinka da kuma memo ɗinka. Ga su nan. Sai ka zo daga gefen nan, nan ga wallet address ɗinka. Daga gefen nan gashi nan inda aka taɓa abun copy. Kar ka ce za ka rubuta. A'a, ka kawai ka danna ka kwafa ka je ka paste. In rubuta za ka yi, za ka samu problem maybe wajen rubuta ka je ka yi mistake. Kawai ka danna copy sai ka je ka yi pasting a can. Sai ka dawo ka ɗauki address ɗinka shi ma ka taɓa copy, sai ka je ka yi pasting, shi kenan. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu ci gaba da amfana. Idan ka amfana da bidiyon, ka daure ka subscribing. Sannan ka yi commenting idan da akwai abin da kake so mu yi bidiyo a kai, a yi sharing ma 'yan uwa. Na gode.